Hanya ta Ahlul Bait alaihimus salatu wassalam hanya ce wacce take tseratar da mutane daga ɓata zuwa shirya. Mutane da dama, manya-manyan malamai, mufakkirai sun biyo wannan hanya, sun samu shiriya akan shiriyar da suke da ita a da. Sakamakon da suna bin wasu mazhabobi ko suna bin wasu aƙidu, amma daga baya suka gane cewa hanya ta Ahlul Bait alaihi salatu wassalam ita ce suka aminta da za ta kai su zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Daga cikin iri-irin waɗannan mutane waɗanda da can suna yin wata aƙida daban, sai kuma suka fahimci wannan makaranta ta Ahlul Bait alaihi salatu wassalam, akwai wani bawan Allah da ake ce masa Attijani As-Samawi. Wannan bawan Allah Attijani As-Samawi ya kasance a gidansu an taso ana bin ainihin mazhaba ce daga cikin mazhabobi na Ahlus Sunna, kuma suna aƙida ta Ahlus Sunna, kai suna ma bin ɗariƙa ta sufaye wacce take ɗariƙa ce ta Tijjaniya. Ya ba da ƙissar ya aka ya zo har ya fahimci makaranta ta Ahlul Baiti alaihimus salatu wassalam, inda ya rubuta littafi mai suna Thumma Ihtadaitu. Wannan littafi ya ringa faɗan ƙissoshi da tarihi da yadda ya samu har ya kai ga wannan fahimta. Abin nufi a nan shine, yaya za mu yi mu fita daga ƙunci, daga ƙangi na ƙayyaduwa da abin da muka gada, mu ce lallai ko daidai ne ko ba daidai ba ne, mu kawai a kansa muke. Wato muna so mu ce mutum ya kamata ya zama ‘yantacce. ‘Yancin nan shine ya zama ya fahimci addini bisa fahimta, ba yana yin sa dan ya gada ba. Wannan ta sa wannan bawan Allah ya ba da ƙissarsa cewa yana ɗan shekara 18 sai aka zaɓe shi a cikin wata ƙungiya da ake ce mata Alkashafa. Wannan ƙungiya ta Kashafa a ƙasashen Larabawa an kafa su a wurare daban-daban, amma ita Alkashafa ta ƙasar Tunis, wato ƙasar Tunisia, su kuma ƙungiya ce wacce aka kafa ta don ƙara tarbiyyantar da matasa maza da mata akan abin da ya shafi kula da addini da kuma ainihin wato aƙidar da ake kanta ta sufanci, sannan kuma a kalli ilimin zamani da wayewar zamani a yi amfani da shi daidai da ainihin abin da bai saba wa addini ba. Wannan ya ce yana daga cikin mutane guda shida da aka zaɓa, shi kuma yana ɗan shekara 18, wanda shi ne ɗan ƙaraminsu. Aka ce to waɗannan za su yi tafiya zuwa ɗakin Allah mai alfarma, wato su yi aikin haji. Ya ce tafiyan nan da muka yi, mun yi ta ne ba kai tsaye ba. Daga farko mun fara tafiya ƙasar Girka inda muka yi kwana 3, sannan muka tafi ƙasar Urdun, wato ƙasar Jordan, ita ma a can muka sami kimanin kwanaki 4, sannan daga nan sai muka tafi ƙasa mai tsarki, wato Makka, domin mu gudanar da ayyukan hajji. Ya ce lokacin da na ga ɗakin Allah mai alfarma, lokacin da na ganni a cikin garin Makka, sai na ringa jin wani shu'uri, na ringa jin wani irin a daɗi da kuma ma'anawiyat wanda ban taɓa jin irin wannan ba, sakamakon yau wai yau ni ne a cikin waɗannan ƙananan shekaru waɗanda suke shekara 18 na samu ziyartar ɗakin Allah mai alfarma, wanda mutane da yawa suna nan suna fata. Ba a fiye samun ƙanana masu ƙananan shekaru a ƙasashe daga ƙasashe masu nisa suna samun damar su je su yi wannan ziyara ba. Yake cewa mahaifina ya kasance yana ta burin ya je ya ziyarci ɗakin Allah mai alfarma ya yi aikin hajji, amma bai samu taufiki ba sai da na riga shi, duk da cewa shi ma daga baya Allah ya yi masa arziki da rabo ne ya je ya ziyarci ɗakin Allah mai alfarma. A wannan lokacin ya ce na kasance da na je wannan ainihin gari na Makka, ko kuma da na je ƙasa mai tsarki, na kasance ina ziyartar malamai, ina halartar gurin karatuttukan malamai a cikin kwana 25 da muka yi a garin.
A wannan lokaci ya ce na haɗu da malamai da yawa kuma na ji irin karatuttukansu, amma su waɗannan malamai kamar yadda muka sani malamai ne fa wahabiyawa ne, aƙidarsu wahabiyanci ce. Don haka sai ya zamanto na fara tasirantuwa da wannan aƙida tasu. Wannan aƙida tasu kuwa yawa, wannan aƙida tasu kuma aƙida ce kamar yadda muka sani, aƙida ce ta wahabiya, waɗanda kamar yadda yake yin bayani cewa su suna ganin cewa ba za a yi kamun ƙafa da waliyan Allah ba, ba za a yi kamun kafa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ba, sakamakon suna ganin ai ya mutu. Don haka idan ba za a yi kamun kafa da Annabi ba, to abin ai kun ga yau ina kuma waliyai da za a ce ga wasu waliyai domin darajar su ba su kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba. Yake cewa wannan zama kwana 25 da na yi a cikin ƙasa mai tsarki, sai na tasirantu da malaman wahabiya, sai na ji sun sa min shakku akan abin da muke bi na cikin ɗariƙun sufaye. Ya ce bayan na dawo gida shikenan sai ya zamanto kuma an zo an shirya min tarba ta girma, domin mahaifina ma har sai da ya yi walima ta kwana 3 yana yanka rago don murna an dawo daga Maka. Sakamakon cewa daman mun sani ƙasashenmu na musulmi idan mutum ya je aikin hajji ya dawo, to fa ana masa tarba ne, ana masa tara ta ban girma, mutane suna ziyartarsa, suna murna, suna samun tabarruki na wannan ƙasa mai tsarki da mutum ya je ya ziyarci ɗakin Allah kuma ya ziyarci manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallam. Yace bayan na dawo gida sai kuma na ƙara lissafin cewa ya kamata na ƙara yin wasu tafiye-tafiye na kewaye duniya. Yace da na tashi sai na yi tafiya na fara da ƙasar Libya. Ita kuma ƙasar Libya sakamakon wato ainihin yaƙi da ya faru a tsakanin ƙasashen Larabawa da wannan Isra'ila, sai ya zamanto cewa an samu ita wani saura a cikin ƙasar Libya wanda ita wannan abin ya ci nasara. Da haka sai ya fara da ƙasar Libya. Bayan ya tafi ƙasar Libya, a nan ya haɗu da malamai daban-daban da mutane daban-daban. Amma kafin ya fita daga ƙasar, kafin ya je ƙasar Libya, a ƙasar tasu dai ƙasa ta Tunis, ya haɗu da wani babban malamai na Sufiya wanda ake ce, wanda a cikin wani gari da ake ce masa Tuzar, idan na karanta daidai. Yake cewa wannan malami an ce masa, an kirawo, wato an turo masa, ya turo wakilai cewa wannan malami yana gayyatarsa domin me? An ga cewa shi wannan yaro, yaro ne mai hazaƙa, yaro ne da yake da ainihin sani akan hadisai, akan fassara, akan ilimomi daban-daban. Sai ya zamanto an ce wannan babban shehi na ɗariƙa yana gayyatarsa. Ce akwai wata magana sananniya a tsakanin sufaye da ake yin ta cewa mallam ya kullahu shehun fa shekhuhu shaytanu, ai duk mutumin da ba shi da shehi to fa shaiɗan ne shehinsa. Don haka ma suna cewa ai labudda laka min shaykhin yurika shukhusaha wa illa fa nisfu ilmi indaka naqisun. Ake cewa ai dole ne ka zama kana da shehin da yake nuna maka hanya. Idan kuwa baka da shehin da yake nuna maka hanya, to shikenan ai ilimin da ke gurinka kowane ilimi kake da shi to tauyayye ne wannan ilimi. Yake cewa sai aka turo masa cewa wasu wakilai suka zo suka ce sahibu zamani yana neman ka. Abinda suke nufi da su kuma sahibu zaman ba fa sahibu zamani a aƙidar shi a imamiya ba da ake cewa Imam Mahdi alaihi salatu wassalam. A'a, su a gurin su sahibu zamani suna nufin cewa ai Sheikh Ismail, wannan babban shehin nasu na ɗariƙa, suna ce masa shine sahibu zaman. Amma wala Allah manufarsu cewa ai wannan zamanin shine shehin da babu kamarsa. Ba lalle ne ya zama suna nufin cewa su ai shine mahadin wannan zamani ba, kamar yadda yake a fahimtar Shi'a. Ala ayi halin, yake cewa sai aka tafi da shi wajen wannan shehi. Wannan babban shehi ya ce duk da abubuwa da kissoshi abin da ya gudana, amma tsallake su zame.
Mahallin shahid shine wannan shehin ya zaɓe shi a matsayin babban ainihin wani muridi wanda zai zamanto cewa shi ma muƙaddami ne a cikin wannan ɗariƙa, kuma an ba shi wannan ɗariƙa a matsayin shi ma yanzu wani muƙaddami ne. Amma ya ce to a wannan hali, duk da abin da ya gudana na an idan shehin nan yana magana babu mai cewa open, amma ni yana magana ina masa, ina kawo wani bayanin ce ai Allah ya ce kaza, in ya ce wannan in ce manzan Allah ya ce kaza, har mutane suke damuwa suna ganin kamar wannan wani nau'i ne na rashin ladabi. Ni kuma ina ganin ita rayuwa yar hujja ce, idan shehin nan ya faɗi dalili ni ma sai na faɗi dalili. A ƙarshe dai shehin yana cewa ai shikenan, ai dan mutumin da ya zamanto farkonsa haka yake yana da ƙunƙumaji, to ƙarshensa zai yi kyau. Shikenan. Amma dai aka nuna masa ba sai ya ringa ja da maganar shehin nan ba, don haka ya lazumci ba zai yi ainihin jayayya ba, ko in an faɗi wani abu ba zai Musa ba. Amma ya ce wannan abin da ya tasirantu da shi na aƙidar wahabiyanci, ganin girmama shehunai da ake ana neman tawassuli da su, waɗancan kuma su suna ganin annabi ma ya mutu ba za a yi tawassuli da shi ba, kamar yadda wal iyazu billahi suke gani. A nan yake cewa malaman wahabiya daga cikin dalilan da suka kafa shine Allah yana cewa wala tad'u ma'allahi ilahan akhar la ilaha illahu a cikin suratul Qasas. Ai kada ka kira wani ubangijin tare da Allah, domin Allah la ilaha illahu, babu wani Ubangiji sai Allah, babu wani abin bauta sai Allah. Ma'ana a nan suke ganin cewa idan ka je kai ce ka kira wani bawan Allah, ka kira annabi ko ka kira wani waliyi, ka ce Allah ya yi maka danshi, to suna ganin cewa ka kira wani Allah a matsayin Allah tare da Allah, don haka kai mashirki ne. Ya ce kun ga wannan aƙidar to ta saba kuma da abin da malaman sufayen nan su kuma suke gaya mana cewa ai Allah ne yana cewa ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha wabtagu ilaihi alwasila, ya ku waɗanda kuka yi imani to ku ji tsoron Allah, ku nemi hanya zuwa ga Allah. Wanda yake cewa malaman sufaye suna cewa ai waɗannan wannan wasila ɗin ai su ne bayan Allah na gari, kama daga manzon Allah zuwa waliyan Allah, waɗanda in kai kamun kafa da su za su isar da kai zuwa ga Allah. Su kuma waɗancan suna ganin cewa ai wasila ɗin nan ana nufin ba wani abu ba ne, su a gurinsu ba manzon Allah ne wasila ba, a gurinsu ba waliyai ne wasila ba, a gurinsu su ai kawai aikinka na gari shine hanya da zai kai ka zuwa ga Allah. To ala ayi halin yake cewa sai na tsinci kaina gaskiya ina cikin tararrabe. Nan ga aƙidar wahabiyanci da na tasirantu da ita, wadda kuma tana karo da aƙidar sufaye wacce ita kuma muka taso a kanta. Ko waɗanne kuma suna ƙoƙarin su ce ga dalilinsu. Waɗancan sun ce wala tad'u ma Allahi, dan haka in ka roki Allah ya yi maka dan wani, su a gurin su kayi shirka. Su kuma waɗannan a gurin su a'a, ai ka ji tsoron Allah wajibi ne ma ka zama kana da hanyar da za ta kai ka zuwa ga Allah. Ya ce wannan sai na shiga kokwanto, na shiga tunani, na shiga lissafin lallai a cikin waɗannan dole ne na samu gaskiya wacce ita ce ya wajaba na bi ta don na samu tsira gobe kiyama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.